Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. So da buri, kashi na 51. Amma zan iya yafe maka. Zan yi ƙoƙari in manta da abin da kai, tunda kowa ya cancanci a bashi dama ta biyu, sannan na ji dalilin ka ba wani abu ne mai muni ba. Amma Arshad, kar ka ƙara kamanta abu makamancin wannan, saboda ni ma son zuciyar da na yi a baya, abin bai ƙare min da kyau ba. Duk da dai na samu farin ciki na tsawon shekara 10, amma har yau Maryam tana cikin fushin iyayenta saboda abin da na yanke. A hankali Abba ya sauke ajiyar zuciya sannan ya ce, "Another thing, thank you so much. Hudan ta faɗa min yadda ka dinga ɗawainiya da su har makaranta. Allah ya saka maka da alkhairi." Arshad ya yi murmushi ya ce, "Ba komai Abba, thank you." Abba ya ƙara da faɗin, "A matsayina na mahaifin Huda, na baka ita halak malak. Allah ya nuna min ranar da zan aura maka ita. Dan Allah Arshad, ka kula min da ita." Ya ƙara shi magana yana jin nauyi da karyewar zuciya. Zamuwa Arshad daga kan kujerar da yake kai, ya hau godiya yana yi masa alƙawarin insha Allah zai bata dukkanin kulawa da ta kamata. Sai godiya yake har sai da Abban ya sallame shi, tukunna ya miƙe ya fita har lokacin yana godiya. Abba ya murmushi bayan fita Arshad. Ba abin da ya zo kanshi sai lokacin da suka bashi Maryam. Yadda Arshad ya exactly shi ma hakan ya. A hankali ya murmushi da har sai da ƙwalla ta zubo masa daga idanunsa, yana tuno ta, wato Maryam, da lokacin aurensu. Can ya sauke wata nauyi ajiyar zuciya a hankali, ya sa hannu ya sharce ƙwallarsa, sannan ya ce, "Astaghfirullah." Kiran sallah aka fara, da haka ya miƙe ya wuce toilet ya ɗauro alwala sannan ya sauka zuwa masallaci. Yana zuwa ƙasan ya tarar da Aslam a tsaye a jikin dispenser yana shan ruwa, wanda jin sakowar tashi ne ya sanya shi ya jiyo. Fara'ar da ya ga yana yi ne ya sa Aslam ɗin fahimtar akwai wani abu. Da haka ya ɗan matso yana shirin yin magana, amma sai ya ga ya rungume shi yana wani irin murmushi wanda ke bayyana tsantsan farin cikin da yake ciki. Sai murmushi yake ya ɗago ya kalle shi, sannan ya ce, "Ka kira ni ango kawai, an bani mata." Ajiyar zuciya Aslam ya sauke tare da faɗin, "Congratulations bro, I'm very happy for you." Cikin zolaya Arshad ya ce, "Na yi maka wayo, kai ma kai sauri ka nemo." Murmushi Aslam ya kafin ya ce, "Ka yi mini wayo kam." Shigowar da Awal ya cikin falon ne ya katse su. Bai kalli kowa ba ya wuce ya je ya zauna akan ɗaya daga cikin kujerun falon. Aslam ya ce masa, "Awal, ya gida?" Ya ɗago ya kalle shi har zai ce wani abu sai kuma ya ɗauke kai sannan ya ce, "Fine," yana mai kallon hanyar matattakala. Bayan kamar minti 2 Abba ya sauko cikin girmamawa ya gaida Abban har da ɗan risinawa. Da ɗan mamaki Abba ya kalle shi ya amsa sannan ya wuce. Su masu Aslam suka nufi hanyar waje. Ganin za su fita ya sa shi ma ya miƙe suka nufi masallacin gaba ɗaya. A dining ɗin suka tarar da Huda, Sakina, Sudes da Shirem. Da haka suka yi joining ɗinsu su uku, bayan da Aslam wanda ya wuce gida daga masallaci, don kanshi yana ɗan ciwo. Shi ya sa kawai ya wuce bayan ya ce wa Arshad ya karɓi tofin ya taho da shi idan sun gama. Babu kunya haka Awal ya samu guri ya zauna daidai gefen Sakina. Da mugun sauri ta yi zumbur ta miƙe, wadda ta yi saurin riƙo ta tana nuna mata Abba da ido. Sana shirin fara Daddy ya shigo. Yana ganin su gaba ɗaya ya ce wa Abba, "Wato ka haɗa kan ‘ya'yanka ko? Ni kuma ka manta da ni." Dukansu suka yi dariya kafin suka shiga gaida shi ɗaya bayan ɗaya. Cikin kulawa ya amsa musu yana mai cewa, "Na gaji da cin abinci ne kaɗai. Daga yanzu kawai a dinga yin dinner a can side ɗina. Breakfast da lunch kuma sai ku dinga yin abinku a nan. In ba haka ba, shirin sai ya min yawa. Daga ni fa sai Awal, shi ma idan bai ga dama ba sai ya yi kwana 2 bai yi dinner ba. Yau ku kalle shi ja'iri ya gudo ya banni." Duka suka sake yin dariya sannan suka fara cin abinci cikin nishaɗi. A zamansa Awal ya ce wa Sakina hi ya fi so 20. Amma har aka tashi bata amsa shi ko ɗaya ba. Ko arzikin kallo ma bai samu daga gare ta ba. Ƙarshe ma juya da kujerar ta ta kaɗan, ta karkatar da hankalinta kan Huda gaba ɗaya. Wanda hakan ya sa duk jikin shi ya sanyi. Dan tun da yake a rayuwar shi, tun yana secondary school, mace bata taɓa yi mishi haka ba. Wasu masu ne suke cewa suna son shi. Don ko a yanzu haka kafin ya ce yana so sau ɗaya, sai an ce ana son shi sau 10. Daddy ne fara miƙewa sai Abba. Awal yana shirin yi wa Sakina magana ta yi saurin miƙewa ta haye sama. Hudan ita kuma da Arshad suka koma cikin falo suka zauna. Su Sudes ma suka yi mishi sai da safe suka tafi. Kasa miƙewa Awal a wajen, da haka har Abba ya dawo ya tadda shi yana nan bai tafi ba.
Dama Huda a shirye take, da haka ta kira Sakina a waya ta ce ta zo su je. Arshad ya so ya ce zai je, amma kunyan Abba sai ta hana shi yin magana. Da haka ya musu sai da safe ya tafi bayan ya karɓi ruwan addu'an Momi. Awal maganin yana ta zama shi ɗaya, ya sa yawa abin sai da safe ya tafi bayan ya ga saukowar Sakina. A tare suka fito, Awal ya ɓangaren su, su kuma suka wuce mota. Sakina na baya, Hudan na gaba, haka suka isa bakin ƙofar gidan Baba. Ba Huda ba, hatta Sakina zumuɗi take. Cikin rawa ƙafa suka fita a tare suka shige gidan. Ba su tarar da mashin ɗin Baba a soro ba, da alamu bai kai ga dawowa ba. Gidan shiru sai ɗan hasken fitilu da suke hangowa ta ɗakin Umma da Mama. A hankali Huda ta sa hannu ta ɗan tura ƙofar kafin suka shiga tare da sallama. Kyandar ɗin da ke kan dressing mirror ne ya taimaka wajen haska ɗakin. Tana zaune a ƙasa a gaban gado kan sallayarta. Ga carbi a hannunta. Da alama bata tashi daga wuridin bayan sallar isha ba, dan ga hijabinta nan ma a jikinta. A gefe guda kuma ta kunna maganin sauro yana ɗan tashi kaɗan kaɗan. Dago fuskarta ta yi ta kalle su kafin ta mai da idon ta ƙasa kamar bata ga kowa ba. Gaba ɗayansu jikinsu ya yi sanyi, amma suka aro jarumta suka ƙarasa inda take. Sakina ce ta yi ƙarfin halin rungumarta kafin ta ce, "Mama, ina wuni, ya jiki?" "Alhamdulillah," kawai maman ta ce mata. Ita ma Hudan ta gaishe ta, ta bi ta da alhamdulillah. Sannan ta miƙe ta cire hijabin jikinta ta linke, sallayar ma ta ɗauke ta, ta miƙe ta haye gado ta kwanta abinta. Dutse suka kasa yin komai, ɗakin ya ɗauki shiru. Wajen minti 10 ta tashi ta je ta kashe kendir ɗin, ta dawo ta tofa addu'a ta kwanta, har da jan abin rufa. Shashshekar kukan Huda ne ya sa Sakina kunna flashin wayarta. Ita ma mamajin kukan ya sa ta miƙe ta zauna daga kan gadon tana kallon sa inda suke. A hankali Sakina ta ce, "Mama, mama, dan Allah ki yi haƙuri mana." Cikin katsai ta mama ta ce, "Haƙurin me?" Sai Sakina ta hau dubi-dubi kafin ta samu damar cewa, "Na ga kamar kina fushi da mu ne." Murmushi maman tai kafin ta ce, "Ba fushi nake ba Sakina, ko kaɗan ba na fushi da ku. Kawai kun zaɓi abin da kuka ga ya fi dacewa ne. Ni ma kuma na zaɓi wanda na ga ya dace." Ta yi ajiyar zuciya kafin ta juya kan Huda. Ta ce, "Na san abin da kika yi ranar da kika zo duba na asibiti. Duk da Ummu ta so ɓoyewa, amma na ji kuma na fahimta. Na gode Huda. Mahaifinki ya fi ni ko? Ba komai. Amma abin da nake so ki fahimta shine, tun da shi kika zaɓa, to ki zauna a iyaka shi kaɗai. Kar in sake ganin ƙafarki a inda nake. In ba haka ba wallahi sai ranki ya ɓaci. Na bar masa ki. Tunda na ga a ganin ki yanzu ban dace da ki zauna da ni ba. Kin girma ko? Kin mallaki hankalin kanki. So ba ni da wani amfani a wajenki. Tunda babu abin da zan iya miki ko zan iya baki." Wani irin kuka Hudan ta rushe da shi. Tana shirin magana mama ta katse ta ta hanyar cewa, "Haka ne mana. Kar ki mun kuka, gaskiya na faɗa. Kin yi girma ai yanzu, tunda har kika iya yanke wa kanki decision." Sakina ta ce, "Mama, dan girman Allah ki yi haƙuri. Wallahi kin yi misunderstanding ɗinmu ne. Please mama, ki tsaya ki fahimce mu." Maman ta ce, kafin ta ce, "Ni ma kun kasa fahimta ta Sakina. Ba wai haushi na ji ba fa. Kawai ina son in ba ku space ɗin da kuke buƙata ne. Tun daga shi ƙiri-ƙiri ta nuna min abin da ranta yake so. Kin ga ai sai in batta, in daina kutsa kaina cikin rayuwarta ko? Ku tashi ku je, dare yayi. Na san yau ma yana waje yana jiran ki. Sannan magana zuwa kotu, ita ma na daina yi. Tun daga shi ƙiri-ƙiri kin riga kin zaɓi inda kike so. So ba wani amfanin zuwa kotu, tunda babu amfanin in je ina ta yaƙi ni kaɗai. Sai ku je ku yi ta rayuwarku mai daɗi cikin daula da ke da mahaifinki." Tana gama faɗin hakan ta koma ta kwanta abinta. Kusan minti 20 suna ba ta haƙuri amma ta ƙi kula su. Sai da suka kai ta bango ta tashi ta balbale su da faɗa, ta ce wallahi idan ba su fita ba za ta dake su. Su bar ganin wai sun girma. Meƙewa Hudan ta kamar za ta fita, sai kuma ta koma da gudu ta je ta kanainaye mama tana faɗin, "Ni babu inda zan je. Don Allah ki daina fushi da ni haka. Ba zan sake komawa ba, a nan zan zauna." Kasa cewa komai mama tai. Sana a haka wayar Hudan ta fara ringin, har ta tsinke babu wanda iya yunƙurin ɗauka. Sai da aka sake kira tukunna Sakina ta yi ƙarfin halin ɗauka, ta ɗan fita waje, ta faɗa abban halin da ake ciki. Sai da safe kawai ya ce mata, daga nan ya kashe wayar. A can ɗaki kuwa da kyar mama ta ɗan kula su. Sai da Hudan ta yi mata alƙawarin ta bar zuwa gidan Abba har abada, sannan ta ɗan sauko. Daga Huda har Sakina gaban su faɗuwa yake, dan ba su san ta inda za su fara mata bayanin baikon Huda da sa rana da aka yi ba.
Can dare kowa ya kasa bacci sai juyi kawai suke. Mama ta hango kyandar ɗin ɗakin Umma a kunne. Ita ta ma yi tunanin ko tana ɗakin baba ne tunda ita ke da girki. Gudun kar ya ƙare ya kama wani abin ya sa ta ce wa Sakina ta je ta kashe mata kyandar ɗin in ƙofar a buɗe take. Dan daga bakin ƙofar ɗakin Sakina ta fara jiyo gwarti. Ta yi tsaki ta ɗan yi sallama kusan sau uku. Jin shiru ya sa ta ɗan tura ƙofar ta shiga. Kyandar ɗin saura kaɗan ya ƙare. Dan ba dan ta je ba ma, to da babu abin da zai hana shi kama kan madubin katakon ɗakin. Don umman bata ɗora shi akan komai ba kamar yadda ta ga mama ta yi. Kallanta ta yi dariya ta so kubce mata. Da sauri ta hure kyandar ɗin ta fito ta mai da ƙofar ta rufe. Ta wuce a ranta tana mamaki rashin hankali, jahilci da rashin sanin ciwon kai irin na Umma. A ce yake tana nan da ciki a can wani gidan da baki ma san ko su waye ba, amma kalle yadda ta bararraje tana sheƙa bacci abinta, kamar wata jaka. Da wannan tunani Sakina ta ƙarasa ɗakin, ta tara bacci ya yi nasarar ɗauke Huda. Dama ita ba ta da wuyar bacci. Ita ma Sakinan bata wani daɗe ba baccin ya ɗauke ta, cike da tunanin rashin man kai irin na Umma. Inda a ce su Ummu ne aka ce ɗaya a cikinsu, ita ko Huda, ba ta gida, ta tabbatar ko gigiyin bacci ma ba za su yi ba. Sai dai abin da Sakina bata sani ba shine, Umma magani mai ƙarfin tsiya ta sha, da yau kusan kwananta 3 ba ta iya bacci, ta lokacin da Jalila ta gaya mata Huda cousin ɗin Arshad ce, ga kuma mahaifinta yana son ta, har ma sun bar gidan kakan da shi da yayan shi duk akan Huda. Yau kuwa da Jalila ta kira ta take shirya mata irin daular da Huda take ciki, sai da ta kusan hauka. Ƙarshe ma dishi dishi ta fara gani. Ga zuciyarta tana bugawa da mugun ƙarfi ga zazzaɓi. Don haka ta lallaɓa ta je wani kemis a can bakin titi babba wanda aka buɗe sabo. Matar mai kemis ɗin yare ce mai mutunci. A nan ne bayan an gwada ta, matar ta tabbatar mata da jininta ya yi mugun hawa. Don haka ta samu ta sha magani ta rage damuwa ta yi bacci. Don a can kemis ɗin ta nemi matar da ta bata maganin da zai saka ta baccin, don ita ma tana buƙata. Saboda ta san idan ta samu baccin, at least za ta huta da tashin hankalin da take ciki na 'yan awanni kafin kuma ta farka. Mai kemis ɗin ta so ta hana ta, amma ganin halin da take ciki yasa kawai ta siyar mata. Saboda ta yi mugun tausaya mata, dan a yanda jininta ya hau, ita kam ta ma yi mamakin da ta ganta a tsaye akan kafafunta. Haka nan ta bata ta sallame ta sai faman sani take jera mata, zuciyarta cike da tausayinta. Har ta tafi, a ranta tana faɗa maybe halin mazan zamanin nan ne yake neman haukata ta. Allah sarki mata, Allah ya ba ku ladan haƙuri da maza. Washe gari da safe, Umma bata samu tashi da wuri ba, har sai da baba ya leƙa ɗakinta tukunna ya tashe ta, saboda shi ma ya ji shirin nata yayi yawa. Dan jiya yayi ta jiranta, amma ya ji shiru bai ganta ba. Yau kuma ga har ya shirya amma babu abin kari, ba ƙamshi, babu alamun shi. Baya da bata yi da shi ba akan ya tsaya ta ɗan dafa mai abu mai ɗan sauƙi, amma ya ƙi yarda a cewar shi ya makara. Da haka ta yi mishi a dawo lafiya, ya amsa ya juya ya fita. A bakin rijiya ya hango Huda tana jan ruwa za ta yi wanka saboda jiya cikin dare period ɗinta ya zo. Gaba ɗaya ya ɓata mata jiki. Sana haɗa ido da shi gabanta ya faɗi, da wani irin kallon mamaki ta ga yana yi mata. A hankali ta sunkuya da kanta kafin ta ce, "Baba, ina kwana?" Bai amsa mata bai ce, "Me kike yi a nan?" Tambaya ta yi matuƙar bata mamaki. Dan tsawon zamanta da shi, bai taɓa mata haka ba. Sai dai ya nuna tsana da ƙyamar ta ƙiri-ƙiri. Ko lokacin da take bodin ma, sai da ya ce wa mama ta hana ta zuwa masa gida idan an yi hutu. Ita kuma maman ta gaya musu. Tambaya ya sake maimaita mata a ɗan hasale, dan ya ƙagu ya ji dalilin zuwan nata, sannan kuma ya ji waye ya kawo ta. Cikin ɗan rawar jiki da murya ta ce, "Jiya da daddare na zo, ni da Sakina." "Dawa kuma? Waye ya kawo ku?" Ya yi mata tambaya babu alamun rahama a fuskarsa. A hankali ta ce, "Abba." "Masha Allah," baba ya faɗi. Har ya yi hanyar ɗakin mama a zuce, sai kuma ta ga ya juya ya fice fu, ko mashin ɗinsa bai tsaya ɗauka ba. Har ta yi wanka ta fito da ranta babu daɗi. Dan a yadda ta ga baba yau, ta san ba za a kwashe lafiya da shi ba. Su mama da Sakina sarai sun ji duk abin da ya faru. Da haka da ta shigo suka tambaye ta ina yi, ta ce musu waje ba mashin. Kawai ta fara shiri. Miƙewa ita ma Sakina ta tafi don ta yi wanka. Ba su samu abin kari ba daga Sadiya. Ita ma ƙosai ta siya ta ci, tunda mijinta ya riga ya fita. Wankan ita ma mama ta yi, ta ɗan shirya, sannan ta ba su kuɗi don su je su siyo musu abin da za su yi kari. ‘Yar tsala suka siyo ta 200, sai ka tafasa ruwan Lipton suka soma karyawa.
Huda tana jan mama tana shige mata a hankali a hankali dan tana ɗan kula ta. Suna cikin karyawa wayan mama ta yi ringin. Ganin nan baka kai sa ta ɗauka da sauri. Ko gaisa bai bari sun yi ba, ya ce ki zo yanzu nan ke da su Sakina. Muna gidan abbanku. Gabanta ya faɗi. Meƙewa ta ta ɗauki hijabinta, sannan ta rarumi pos ɗinta kafin ta ce ku taso mu je, kaka yana kira. Su ma dai hijabin suka sa suka fito. A tsakar gida suka tarar da Umma tana ba ya Jafar koko a baki. Ya dalalar da wani ya zubar da wani. Da tsoro Hudan ta kalle su, sai kuma ta ƙarasa. Sai da ta ɗan rusuna tukuna ta gaida Umma. Da kyar Umman ta iya amsawa, ya Jafar kuwa da ta gaida shi, kallanta kawai yake, bakin shi na zubar da yawu da ɗan ragowar kunun, ya kasa cewa komai. Daga ɗan nesa Sakina ta ce ina kwana? Bata jira jan amsa su ba ta wuce ta yi waje abinta. Ita ma mama ɗan matsa kaɗan ta suka gaisa sama-sama kafin ta ce ya jikin nashi. Da sauƙi, Umma ta ce, tana wani ɓatar irin ita ɗin nan an dame ta. A jiya zuciya mama ta sauke kafin ta ce bara mu je, kaka yana kiran mu. Wannan karan banza Umma ta yi da ita. Gwiwa a sake suka fice gidan ita da Huda. Umma na jin kamar ta bi su ta shaƙe su. Ƙarshe dai haushin akan ya Jafar aka sauke. Don kokon da bai sha ba ma kenan, ta ce wai yana ta ɓata mata lokaci. Ta ba shi tsimma ya goge jikin shi da kyar. Daga nan ta miƙe ta fice ko wanka ba ta yi ba. Sai bayan da su mama suka fita ne Hudan take tambayar me ya sami ya Jafar. Sakina ce ta amsa mata da cewar fada suka yi, nasu na 'yan shaye-shaye. Wani ya ɗauki makekin dutse ya buga mishi a kai. A haka ma fa ya ɗan ji sauƙi. A babban falon da suka same su dukkansu. Shuwa, Baba Talatu, Madu da kaka. Kana ganin fuskokinsu ka san ba lafiya ba. Da haka su mama suka sha jinin jikinsu, suka gaida su suka nemi waje suka zazzauna. Baba Talatu ce ta ce Maryam, yaushe yaran nan suka zo? A hankali mama ta ce jiya da daddare. Jingina kai ta yi tukunna ta ce shi Abba ne ya ce su kwana? A hankali ta girgiza kai. Ɗan shiru ne ya biyo baya kafin kaka ya ce Maryam, mun yi miki magana akan ki ɗan jira tukunna amma ko? Me yasa kike da taurin kai ne? Kin san me taurin kan nan naki ya haifar yanzu? Bai jira amsa ta bai dora da cewa kin ga na farko, yanzu haka Usman yana hannun hukuma. Yanzu nan aka kama shi bayan ya wanke kafa ya je ya kwashi 'yan sanda ya kai su wai su daure Abba saboda yana bin matar aure. Ban san dai ya aka yi ba, amma reshi ne ya juye da mujiya. Yanzu haka yana ɗaure a station. Sannan ke ma Abban ya ce ya baki minti 40 ki maida masa yarinyarsa da hannunki. In ba haka ba kuma duk abin da ya biyo baya ke kika ja. Kuma ya ce gaishe ki ma ta daina zuwa daga yau. Cikin kuka mama ta ce kaka, dan Allah kar ku ce in yi abin da yake so. Wannan wani irin son kai ne Abba yake gwadawa. Na ji na yarda da magana ku da kuka ce bai san da ita ba tun farko. Na yafe mishi wannan. Amma dan Allah kar ku bari ya raba mu. Kawai ni ya fita a harkar mu gaba ɗaya. Ba ma buƙatar shi. Murmushi Madiye kafin ya ce Huda, ke ma ba kya buƙatar mahaifinki? Sai da ya sake maimaita tambayar tukunna ta ɗaga kanta alamar e. Sannan ta ce zan zauna a wajen mama. A hankali Madi ya zo ya zauna a gefensa da kyau kafin ya fara magana. Shikenan, za mu gwada mu gani. Amma idan mun yi nasara kin dawo wajen mamanki, to ina son ki san da cewa ba inda take za ki zauna ba, sai dai ki zauna a gidana. Saboda Usman ba zai taɓa bari ki ci gaba da zama a nasa gidan ba. Sannan na san ba zai dinga barin ita maman tana zuwa inda kike ba kwata-kwata. Kin ga kenan biki zauna da Abba ba, kuma biki zauna da maman ba. Cikin kuka mama ta ce Abba dan Allah ka daina. Za ka karya mata gwiwa. Murmushi ya sake kafin ya ce Maryam, hakan shine gaskiya. Ku yi haƙuri. For the first time na miki alƙawari ban cika ba. Inda zan faɗa miki ki ji, to ina son dan Allah ki bar yarinyar nan ta koma wajen mahaifinta, kamar yadda ya buƙata. Ko mun je kotu ya fi mu gaskiya. Kuma rashin hankalin da Usman ya sake yau ɗin nan ma, wata shaida ce da point da Abba ya sake samu. Ki bata ta tafi. Za ku dinga waya, sannan ya ce duk sanda kike son ganin ta ki je ki ganta. Idan ma ba kya son zuwa gidan nasa, to zai sa ko direba ne ya kai ta ko da wani park ne ko restaurant, sai ku haɗu a can. Amma ya ce ba zai sake barinta ta zo inda kike ba. Har ga Allah Maryam, Abba is trying to be just here. Da sauri ta ɗago tana kallon shi da jajayen idanunta. Daga mata kai alamar gasgata maganar shi. Kafin Baba Bashir ya ɗora da cewa Maryam, har yanzu zuciyarki a kulle take da zafin abin da Abba ya aikata miki. Shi yasa ba za ki ga abin da muke gani ba. Wanda mu ma da ba mu gan shi ba, sai bayan da muka yi ƙoƙari muka goge takaicin shi daga idanuwanmu. Mu ne muka haife ki.
Ba ki da masu faɗa miki gaskiya sama da mu. Ki tashi ku tafi, sai miki kwatance ki kai su ki dawo. Dama haka rayuwa take. Ba komai kake ƙwallafa rai kuma ka same shi ba. Ki bari ko nan da wata 2 ne haka sai a san abin yi. Kin ji ko? Yanzu ku je kawai. Huda, ke kuma idan kun koma, ki san yadda zaki mishi magana ya samu ya saki babanku Usman, kin ji? Cewar Shuwa. A hankali mama ta rantsa idanuwanta, wasu zafafan hawaye na zubo mata. Ta manta rabon da Shuwa ta yi mata magana mai tsayi haka. Bata dawo daga duniyar tunanin da ta tafi ba, ta ji Sakina ta furta wasu maganganu da suka girgiza ta matuƙa. Wai an saka ranar Huda nan da wata 2 da Arshad. Ba mama kaɗai ba, gaba ɗaya falon shiru ya ɗauka. Can Shuwa ta ce Allah ya sanya albarka. Da sauri mama ta kalle ta da idanuwanta da hawaye cika shaɓe-shaɓe. Kasa juriya Shuwan tai, sai kawai ta miƙe ita ma ta kama hanya ta fita. Baba Bashir ne ce ku tashi ku je Maryam. Za mu yi wannan magana wata rana. Cikin kuka mama ta ce kaka, Abba, na ji zan bar ta ta koma, amma dan Allah kar ku sa na mai da ita. Ba zan. Kukan da ya kubce mata ne yasa ta kasa ci gaba da magana. Ta miƙe ta fice ta cikin gida. Baba Talata ta bi ta don ta rarrashe ta. Wannan shi ake kira isa da mallaka. Ta ya za ka sa ranar yarinya ba tare da ka tuntuɓi mahaifiyarta ba? Saboda Allah fa. Shiru falon ya ɗauka, can kakai ce su miƙe su kai su. Ita Sakina tausayi ma tsofaffin suka bata. Sun tsufa, amma har yau ba su huta ba. Bayan jigilar kes ɗin 'yan unguwa, ga na family. Ta tabbatar yanzu suna mai da su police station kuma za su wuce akan kes ɗin baba. Ta lallai fa isa da mallaka. Fi sabilillahi dai abin da aka yi wa mama ba a kyauta mata ba. Gaba ɗaya a labarin nan ita a wahala ta faro, a wahala kuma take tafiya har yanzu. Sai dai fatan Allah ya sa nan gaba ta ji daɗi. Ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.